Kuma ya kai ki hadda zuwa ɗakin garjejen saurayi ki zo ki kwanta ki kama bacci?
Ban da lafiya ne shi.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine maƙiya sun je sun bankaɗo wani bidiyoyi na Hamdiya Sidi, wannan yarinya da ta yi fito na fito da gwamnatin Sokoto. Bidiyoyinta da aka ɗauko, an ɗauko bidiyon ne tun lokacin da take masana'antar fim, wato lokacin da take a matsayin actress. Aka ɗauko fayafayen bidiyoyin domin kawai a tozarta ta. Dalilin da ya sa muka ce a tozarta ta shine tun shekarun baya, kwanakin baya, lokuta da dama da suka shuɗe, ba a ɗauko bidiyon ta an bayyana wa duniya cewa ai 'yar fim ba ce. Sai yanzu da ta yi trending, inda trending ɗinta ya zo mata da ƙalubale, wato rikicinsu da gwamnatin Sokoto shine ya fito da ita gari. Wanda daga bisani ne bayan wannan rikici da ya ɓarke aka fara fito da bidiyoyinta a lokacin da take 'yar fim. Amma yanzu bincike ya nuna cewa ta daina ma yin harkar fim ɗin gaba ɗaya saboda mahaifiyarta ta hana ta. Waɗannan fayafayen bidiyoyi dai da biyu aka bankaɗo su don dai kawai a ɓata mata suna, mutanen da suke goyon bayanta su ce ai 'yar fim ce, ba za su goyi bayanta ba. To sai dai kuma akasin haka ne ya faru, domin ko da muka leƙa comment section mun ga ra'ayoyin mutane da dama inda suka goyi bayan Hamdiya, inda suka ce ai ba 'yar fim ba, ko karuwa ce kai, ko ba musulma ba ce, ko kafira ce, in dai ta fito ta faɗi gaskiya halin da ake ciki a ƙasa, to ya kamata a goyi bayanta. Saboda me? Saboda gaskiya ta fito ta faɗa. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, kana daga nan sai mu dawo mu je mu karanta comment section.
Kuma ya kai ki hadda zuwa ɗakin garjejen saurayi ki zo ki kwanta ki kama bacci?
Ban da lafiya ne shi na zo ban magani na sha, bacci ya ɗauke ni.
Wannan shine maganin da ya baki?
Ya ce na sha rabin kwalba.
Rabin kwalba? Rabi fa kika ce? Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ke Halima, da hankalinki da wayanki a ce ki sha magani kuma yake sha har rabin kwalba saboda baki da hankali, baki da tunani. Kuma yanzu shigo ɗakin ki nan ɗakin saurayi ki kwanta, kina ga bai saba da shari'a addinin musulunci ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, la yaquluna bi imra'atin illa ma'a zi mahramin. Kar ka keɓance da mace, kar ka keɓance da namiji, sai dai tare da muharrami.
To barka da dawowa, bari mu leƙa comment section ɗin mu ga me da me aka tattauna. Inda Rich Kid Blogs suka ce, wai 'yar fim ce dama? Kana daga nan kuma sai Arewa Blogs suka ce, duk fim ɗin da ta yi sai na kalla, she is my favorite actress. May Almighty continue to guide her. Much love. Sai daga nan kuma Katsina Lightroom suka ce, ni ma dai abin da na gani kenan, ai ko da karuwa ce ta fito ta faɗi matsalar da ake fama da ita ya kamata a duba. I am sorry to say, shi sa kullum ɗan arewa bai san inda ke mai ciwo ba. A kudu 'yan fim ɗin suke musu fighting akan matsalolinsu, ƙwarai kuwa. Sai daga nan Sumayya Galadanci ta ce, lamarin 'yan arewa sai dai a yi kurum, munafuncinsu azimun ne wallahi. Kana daga nan kuma sai Safiya Habashe Habashe ta ce, wai 'yar fim, to me in 'yar fim ce, to gane min hanya, wai makaho ya so gulma. Kana daga nan kuma sai Harith Backup ya ce, ita fa gaskiya ɗaya ce, ko kafiri ne ya faɗa abig ai. Sai daga nan kuma The Great Bash ya ce, ni fa yarinyar nan fasonta ma nake yi wallahi. To hasada dai ga mai rabo taki. Sai daga nan kuma Abji FT ya ce, ni a ƙa'ida ta na yarda 'yan fim 'yan iska ne, amma shugabannin sun fi 'yan fim iskanci sau biliyan. Sannan a daidai point ɗin nan waɗanda suka fito da wannan bidiyo ɗin nata su ma 'yan iska ne, wanda yake goyon bayansu shi ma ɗan iska ne. Na gode. Sai daga nan kuma Digital Sadiq Jode ya ce, maganan gaskiya ko da 'yan fim ko 'yan wasa ko su Ibro ko ɗan waƙa, we should accept gaskiya da aka faɗa, komai rintsi Allah. To a nan muka karkare labarin. Kun dai ji halin da Hamdiya Sidi ta sake faɗawa, inda wasu suka je suka ɗauko fayafayen bidiyon tun lokacin da take fim. To amma dama Hamde ta bayyana cewa ta yi fim a shekarun baya, to sai dai a yanzu ta daina saboda ta ji faɗan mahaifiyarta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku danna mini following, liking, comment da share. Na gode.